Masu kallon mu da sauraron mu ko ina a cikin faɗin duniya, ina muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci da kuma sa kasancewa da ku a cikin wannan shirin na sakamakon wasanni wanda ke zo muku a tashar Shamsu Shagon Niga TV, wanda kamar dai da saba yanzu ma dai a kuna tare ne da Shamsu a Shagon Niga. Wanda kafin in je ɗungurungun cikin shirin, ina mika jinjina da kuma godiya ga Allah subhanahu wataala da kama wannan lokacin. Jinjina ga Alhaji Ali Mai Zinari Gwagwalada, haka zalika Alhaji Hayya Baban Yara Sokoto, a na Alhaji Nafi Dogon Dila Gusau, Alhaji a Siraju Sarki shi ma dai daga Gusau, a haka zalika Alhaji Sani Jaman. A jinjina ce ma gare saboda yau ya zo ya ba wa a makaɗa kuɗaɗe, ya ba wa maroƙa kuɗaɗe, kai har mu ma 'yan jarida yau a Alhaji Sani Jaman ya raba raba muna. Ƙara mu dukiya albarka, kuma Allah ya ƙara rufa asiri duniya da lahira, alfarmafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda yau kun kar ku manta muna a yau 26 ga watan 8 miladiya 2026, inda yau ma an taka dan baye cikin garin Kano, haka zalika kuma Sokoto, har abin da ya kai daidai, kuma musamman ma dai a kamar yadda ɗan Liti ya bayani a dangane da naɗin sabon sarki, to mai faɗa ya cika da ikon Allah, inda an naɗa, an yi naɗi wanda ya kamata, saboda dukkanin wanda ya sani ya san a lokacin da aka yi wasar, a insha Allah ya ga a husuma da aka samu dalilin shi bige Alasan, wanda a ba a samu aka yi wancan naɗin cikin kwanciyar hankali ba, wanda kuma Ɗaliti ya adalci sosai, wanda ya maido shi aka zo yau cikin gidan damben Kano aka a sake wannan naɗi. Mun jinjina ma Ɗan Liti kuma muna jinjina mai, kuma wannan ba ƙaramin abin a jinjina mai ne ba. Dukkan wanda yake, ba ina nufin ni maganar nake nan ba ina nufin a bai baya kuskure ba ne ba, maganar da nake dai yi na wannan dai Allah Ubangiji ya bayyana inda ya alkawali, kuma a cikin ikon mai duka ya gama. Wanda dai a yanzu dai tabbas tabbas Dogon Dogo shine sarkin dambe, kuma Alasan shine dan Galadima. A kafin mu je, bari mu fara zuwa Kano yadda muka fara, wanda za mu a kawo muku ne bita a wanda yau dai an yi dambe tsakanin shagon Kosilaye, kamar yadda kuke gani, shi da mahaukaci Shagon Babba da cikin gidan damben jihar Kano, wanda a shi Shagon Kosilaye shi ne nasara inda ya fi a mahaukaci Shagon Babba. Kun sani Shagon Kosilaye ba ƙaramin matashin ɗan dambe ne ba, face dai da ma a cikin wayannan 'yan kwanakin a la ilaha illallah, a cikin wayannan 'yan kwanakin dai a tauraron shi ta ɗan sashi, wanda wata kilfa ya fara a dawowa ne a yanzu, wanda dai shine a nan cikin garin Kano. Babban abin burgewa yau a Kano babu kamar wai dai wannan naɗin sarautar da aka yi, wanda a an fito kuma an yi al'ada gwanin burgewa, sarki ya fito, Galadima ya fito. Sai dai wallahi sarkin damben baraka yana da dogari, yana da wani dogari ɗaya. Duba ga yadda aka zo ana ta da sarkin dambe, wanda a al'ada ce wadda a zan ce to Allah Ubangiji ya taimaka Allah Hassan, Allah ya sa kai ma baɗi yanzu alfarma Annabi Muhammad kai ne za a naɗa. Mai amma hakurci ba al'umma shi ne mawadaci, dukkanin wanda ya sani ya san da wannan. Da haka Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, a muna ma fata alkhairi, Allah ya sa kujerar nan da shi yake zama kai ma ka dan ɗana shekara mai zuwa, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato baki baki kenan mai kama da ganyen shayi. La ilaha illallah. Rugu tsakanin kazamin duka, ana bige ka ana ƙara sanka. Wanda zan saki wannan waƙa insha Allah ba za ta wuce a kila awa 2 ba, wannan waƙa zan saka ta uku. Ga dogari san kuma babu alkawo je riƙe da bulala kai banda dai ka sani. Allah Ubangiji da ya ƙara lafiya da nisan kwana. Alhaji Almai Zinari, wannan idan ba za ka ba ku manta ba, jiya na muku bayanin cewa akwai yara biyu na Jamus wayanda a nake tunanin cewa nan da ɗan lokaci ba wai dan sarauta babu abin da za su iya ba su iya ci ba, wanda yau ma daidai duk da duka da yau sun ba da kashi kuma, wanda a Bahagon Mai Tafiya fa ya bige Sabon Gundumi ne. Sabon Gundumi ba ƙaramin ɗan dambe ne ba fa.
Wanda wannan ke nuna cewa Jamus sun yi jarumi ba ƙarami ba, babban jarumi. Akwai wayanda nake duban ma wannan, musamman shi Bahagon 'Yan Sanda, wanda in muka zo ɓangaren Gurma da akwai mutum ɗaya, wato Bahagon Jan Wuya, wanda in Allah ya yarda idan kuka bi mu yanzu a hankali za ku ga shi menene Bahagon Jan Wuya ya yi, duba cewa dai kusa ya bige Autan Mamman, kuma ya bige a Autan da sun yi su jambe ne da shamakin Autan Mamman, wanda a insha Allah ba jima ba za ku ga yadda abin ya kasance. Wanda wannan da shine kisan da a shi Bahagon Mai Tafiya ma Sabon Gundumi, wanda Sabon Gundumi idan za a magana ta dambe ya fi ƙarfi ma kira shi ƙaramin ɗan dambe, babban ɗan dambe ne Sabon Gundumi. Haka zalika to shi yanzu wannan yaron lalle lalle dole dole a maida shi a cikin manyan 'yan dambe, saboda me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kisa ne, la ilaha illallah. Dambe ai dambe, inna lillahi, kayya, la ilaha illallah, la haula fi sha'atillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bala'i maganin ka roƙon Allah ya hanke a kwana kiyama. Subhanallahi. Ba Sabon Gundumi shi ma da yana daga cikin 'yan damben nan da muke gaya muku cewa ba su da matsala, wallahi bai da matsala. Idan muka zo Sokoto kuma, kamar yadda na gaya muku, shi ma matashin nan dambe na ɓangaren Gurma da wato a Bahagon Jan Wuya sun da kushi da shamakin Bahagon 'Yan Sanda, wato shamakin Autan Mama a cikin garin Sokoto yau, kamar yadda idanun kuke gani, wanda dai tabbas an yi ɗauki ba daɗi ba kaɗan ba, wanda shi ma dai a shamaki yana daga cikin yaran Autan Mamma, wanda shi ma dai ya ba da tashi gudunmawa kuma ba ma karama ba, wanda sun dambe shi da wannan matashin ɗan damben, dambe mai kyau wanda ake kira dambe. Amma dai zuwa lokacin da ya tashi wannan damben bai yi a kisa ba, amma dai an yi dambe wallahi wanda ake kira dambe ba dambe dambe ba ko zambe. Da haula fi shatillahi, an yaƙi ba kaɗan ba wallahi, an yi kwaɓin lakan mai naka da an yi bugun ɗan albasa da mulallen kare, an yi a cikuna makwado. Amma dai faɗan dan zuwa lokacin da aka kammale shi a da ƙarshe dai damben bai yi kisa ba, duk da dai tabbas tabbas an da ku iya da kuwa, wanda a dukkaninsu guda biyun ma a dukkaninsu matasan 'yan dambe ne wanda ƙarfinsu yana kawowa yanzu sosai, wanda shi muna tunanin shi ma ba da jimawa ba yana da inda zai fara tashi gudunmawa ba a kaɗan ba insha Allah. Wanda kamar da yadda dai na ce muku, babu damben da ya yi ɗauki ba da sosai, amma dai a damben zuwa lokacin da aka kare wannan damben bai yi kisa ba, wanda a yi damba cikin garin Sokoto, amma dai a dukkanin su babu damba da suke kisa, iyaka dai an yi damba wanda ake kira damba. Kuma a ban samu damar saka su ne ba, duba da cewa akwai abubuwa da yawa da kuma take cewa lokaci wanda a yi, wanda dai kamar yadda kuke gani dambe fa ya dambe, amma dai wallahi daga ƙarshe dai damben bai yi a kisa ba, aka tashi ba wanda ya bige wani.
Yaƙi ya ci ba, babu damuwa, hannun da ke gari ba wata ran zai ke faɗuwa. Ga gurin malamin zaune ga jama'a wani guda ga damben dambe Bahagon Alikan Fila, bakin Bahago, Bahagon Alikan Fila, bakin Bahago, dambe da buga ne kowa an ka buga an riga shi an ƙwarai
Sanin aiki da wahala.
Biya ya biya.
Ko iya ya huta.
Biya.
Dan minista, barka da kawo lafiya.
Shafe shafe.
Yawa, a shi naka. Na da haru. Ba ni son kuɗi masu na aljihuna. Yawa. Saboda halin tsaro. Eh, ka san wani da an bayi sai shayi. Ba ni sai shayi.
To, dogon ya yawa.
Kowa ya san kowa wani da hagu da hagu. Hagu da hagu.
Ya dawo yake da
An kai mamaya, an kai mamaya, an kai mamaya, an yi harbe, an yi harbe. Allah ya kiyaye. Allah ya raba mu da harbe.
Bakin Bahago, Bahago.
Bahagon Zayyanu.
A biya su mana.
Yelo, yelo mai sai ya biredi.
A tsalle
Yelo, godiya nake da sanyi. Kana da gidan biredi Abuja, kana da gidan biredi Kaduna, yunwa ba ta zuwa yau. A sha ruwa a koma aiki.